To Dakta, da farko a wane yanayi wannan biki na ranar mata ya riski matan a sassan duniya?
Tun da aka fara International Women's Day, za ka san cewa International Women's Day ɗin nan a lokacin da ya fara, wayansu sun ce 1896, wayansu sun ce ya fara a 20 the 20th centuries. Amma abin da za ka gane cewa komin inda muka duba wanda aka sa a cikin history shine wannan lokacin nan da mata suka fito a America suka je suka yi zanga-zanga cewa su ma suna so a ba su right inda za su yi voting da sauransu. So analyzing ɗin efforts ɗin da ake yi akan equality da a ce wai a sa daidaita da mata da maza a cikin wannan lokacin, zan ce akwai progress sosai. Yanzu akwai awareness ɗin, mutane da yawa sun fara sanin cewa eh, ya kamata a ba mata 'yancinsu.
To wane ƙalubale mata ke fuskanta dangane da batun kare musu haƙƙoƙi da kuma samar da daidaito tsakaninsu da takwarorinsu maza a wannan lokaci?
Za a ce har yanzu dai ba mu samu enough access to education ba, don za ka gan ko ka je tun ba arewacin mu ba, za ka gan cewa akwai da yawa yaran mu da suke talla, akwai da yawa da iyayenmu mata da ake sa su su yi aure da sauri, ba su samu sun yi karatu enough ba, ba su samu ma sun samu tarbiyya ba da za su tarbiyarce da yaransu. So access to education, access to healthcare, access to economic opportunities, kawai na abubuwa har yanzu kalubalen bai kare ba.
To an fara ware wannan rana ta musamman, wato ranar mata kenan ta duniya, sama da shekaru 100 da suka gabata. Wane ci gaba aka samu?
So far so good. Abin da za mu ce wai an yi achieving akan wannan movement ɗin shine mun samu 'yancinmu. Yanzu mata za su iya buga kuri'a, mata za su iya owning property ɗinsu, za su iya da ba ma za ce mace ba za ta iya siyan gida ba ko ba za ta, yanzu mata da yawa yanzu za su iya siyan gidajensu. So a kan na Nigeria zan ce abin da muka samu so far is that mu ma yanzu muryarmu ana jin muryarmu.
To Dakta, daga ƙarshe wace rawa mata kike ganin suna suke takawa idan aka zo batun taimakawa kansu da kansu akan batun kare hakkokin nasu? Misali, za ki ga idan an ci zarafin mace ko ta yi korafi, kamar abin da ake gani a zauren Majalisar Dattijan Najeriya, mata 'yan uwanta ba su mara mata baya ba. Anya su kansu matan ba sa zamewa kansu matsala?
Ba za mu iya cewa ba haka ɗin ba ne, kuma ba za mu iya cewa haka ɗin ne ba ne, because number one, it is also one of the, ina gani maza suna promoting wannan myth ɗin cewa mata ba sa supporting ɗin juna. Amma akwai mata da suke considerably suke supporting juna in a lot of ways. It's just unfortunate that matan da suke cikin leadership position a yanzu ɗin ba za mu iya ce haka nan for them ba. Because most times suna gani every woman competition ne.